Sai bai iya mata murmushi ba, kawai sai ta tsargu. Sai ta ce, ya Rasulullahi, ko Ja'far ya shahada ne? Sai manzo Allah ya ce mata ya shahada. Sai ta ɗora hannu akan ta ce ta shiga uku, ta lalace, ya talaucin rayuwa da ya kama ta. Sai manzon Allah ya kalle ta, ya ce, Asma'u, al'aila, talauci fa kike cewa, al'ailatu wa ana walikum fid dunya wal akhirah. Ni fa ni ne waliyinku a duniyan nan da lahira, ni ne majibincin lamarin, kuma ki kiran me? Ki kiran talauci? Ce ai babu ke ba zancen me, babu ke babu zancen talauci. Wanda yake tare da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai kaga zancen al'aila ko talauci babu shi, babu shi. Shi yasa daga nan gurin haramci na kai tsaye na abin da ya shafi wani izo ya fashe da kuka ko ice zai duk aka daina shi. Ko manzo Allah ya gwada isa, sai da Asma'un nan matar Ja'far, watan ta ɗaya da mutuwar mijinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita. Manzo Allah ya aurar da ita watan ta ɗaya. Kaga kenan ba ta kaba ba idda kenan ko? Domin duk bai cika kowanne ba. Domin idda ana yin ta wata nawa? Uku ne. Ta kaba wata nawa? Wata 1 da kwana 10 ko? Shine in ka haɗa zai baka wata 3 da kwana nawa? Salasata ashhurin wa ashara ko? Wata 3 da kwana 10 zai baka. To amma tana yin bata huce wata ɗaya ba, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita. Kuma daga kanta aka sunnanta kai abincin gidan mutuwa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo gurin sahabbai, sai ce isna'u li ali Ja'far ta'aman. Manzo Allah ya ce wa sahabbai, maza maza a yi girki a tura gidan Ja'faru, abin da zai shagaltar da su gaburan girki ya same su, shine me? Ita ce mutuwa. Kuma da duk mun san ana haka ko? In an yi mutuwa gida gida a kwano, abin da kuka yi na abincin dare da rana shi ake ɗauka, kowa a bashi kwano kwano a tafi a kai. Amma yanzu ba an daina ko? Ai babu, ai yanzu gidan mutuwar ake zuwa a zauna dan a ci. Haddale to Allah ya gata mana. Kamala ya ce haddale da me, haddale da asabeli ko haddale da zaka ana zuwa. Amma da gida gida zaka tarar ne in an yi mutuwa zaka ɗauki abinci, zaka har tsoron shiga ma gidan ake, ana ganin kawan mutuwar tana me, tana gidan, mutum ba zai iya shiga ba. Amma wannan duk da ne, da ne za ga ana tsoronta. Da an yi mutuwa gidan mutuwa ba a iya shiga, amma yanzu gawar za a kwantar, yara suna gefe suna jira a yi sallah su kama ta. Kai ka san wannan imani ne ya daɗa nisa, ba wai ci gaba ne ba. Allah ya tsare mu. To shugaba alaihi salatu wassalamu haka yake, kamar shan jini ne ina yawan faɗi. Ai Allah ya haramta shi ko alqur'ani, hurrimat alaikumul maitat wa damu wa lahmul khinzir. Amma tarihi ya tabbatar da an sami sahabbai guda biyu da suka sha jinin Annabi Muhammadu. Na farko akwai Malik bin Sinan, Allah ya kare da gare shi. Shine sahabin da ya ce da aka yi yaƙin Uhudu, wani mutumi Ibn Qam'a ya wurgo wani mashi ko kibiya ya harbo ta, ta soki goshin manzon Allah, ko kuma hular kwalkwalin da take kan shugaba ta soke shi, ta ce ta fasa kan shugaba, jini yana zuba. Malik ɗan Sinani ya ce, wallahi ni ne mutum na farko da na fara zuwa na saka bakina ina taran jinin da yake fitowa daga jikin Annabi Muhammadu. Ice na sa baki ina ƙoƙarin cire wannan abin da ya makale a goshin manzo Allah, ice har sai da haƙorina ya karye. Amma ice jinin shugaba na sauka, ni ko ina tanɗe shi. Kai, wannan sahabi ya gama rabauta. Jinin manzo Allah a bakinka, akwai wani alheri da ya wuce wannan duniya da lahira? To jinin shugaba Malik ya ce wallahi haka ne na dinga sassaɗa ina tanɗa ina lasa, ya ce na shanye jinin manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallama a jikina. Ka san jini tasiri ne da shi ai. Yau ko asibiti ka je za a sa mutum jini, to kai ƙoƙari ka nemo na dan uwa, saboda baka san nawa za a saka maka ba. Wannan jinin zai iya yin tasiri. To ka san wanda ya sha jinin shugaba ai ƙarshen tasiri ya ƙare. Ai kamar sai da Fadima ce, Allah ya kare da gare ta. Ai abin da yasa ake kallon isa da tumbatsar ta shine kowa alakanta kansa yake da annabi, cewa yake ni na annabi ne. Shi ku annabi cewa i bid'atun minni, tsoka ce daga jikina aka ciro ta aka dasa ta. To ai kaga wannan tsokar, duk wanda aka ce tsoka, ka san duk kalmar da zaka faɗa ta wuce ba ta kai tsoka ba. Ice ta ce, ice Fadima tsoka ce daga jikina. Allah ya kare da gare ta. Sai kuma Abdullahi ibn Zubairin, shi ma haka, shine wanda manzo Allah aka yi masa ƙaho hijama, manzo Allah ya bashi jinin, ya ce masa ungo wannan jinin, je ka ka zubar da shi inda ya kamata ko inda ya dace. Yace na ɗauki jinin na tafi, sai a raina na dinga to inda ya dace ina. Shi da kansa ya ce ne ta tunani, ya ce to inda ya dace in kashi shine ciki na kawai. Kuma haka ya ɗauke kayan, ya ɗaga, ya shanye, ya siɗe, ya goge, ya kawo manzo Allah kwano, ya ce Rasulullahi an kashi inda ya dace. To saboda manzo Allah basirun bi sirril gaibi ne, abin da kai a ɓoye manzo Allah ya baka labarin sa a fili. Sai manzo Allah ya kalle shi, Abdullahi ya ce a Abdullahi la Allah ka shanye shi kai dai wannan jinin. Sai ya ce wallahi Rasulullahi ya shanye shi ne. Sai manzo Allah ya ce to fa, to ka kula da abu biyu, kar ka taɓa, kar ka bari a taɓa ka. Idan ka taɓa mutum zai shiga wuta, kai ma an taɓa ka wuta za a shiga, domin jininka ya bi me ya shiga ya bi jikina, jininka ya shiga jikin jikina. Allah ya ƙara yadda gare su. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan lokaci shine ya ɗauke wannan hukuncin na wannan mutumin. Maimakon a dakar a yi mabulala, sai manzo Allah ya ce ku dake shi kawai. Wannan karamcin manzon Allah ne. Allah ka haɗa mu da karamcin shugaba. Allah mun gode, muna ta ganin karamcin manzon Allah. To Allah kai ta ƙara mana karamcin manzon Allah dan karamcin Annabi Muhammadu. Mun gamsu babu karimi kamar manzon Allah. Duk wanda yake neman karamci to sai ya je gurin shugaba. To Allah kai mana dan manzon Allah. Allah ka ba mu albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, Abu Hurairah ya ce, famin na daribun bin yadayhi, wani ya ɗau hannu ya dakar, wa daribun bin alaihi, wani takalmi ya sa ya dake shi, wa daribun bi saubihi, wani kuma tufa rigarsa ya sa ya daka. Falamman sarafa, yayin da mutumin nan ya juya baya, wanda aka hukuncin ko ma'ana an gama dukan, manzo Allah ya ce to shikenan an gama, tashi ka tafi. Sai aka samu qala ba'dul qaum, sai wasu daga sahabban da suke zaune a gurin sai suka dinga akhazakalla, sai suka fare masa mummuna addu'a, Allah ya wadaranka, Allah ya tarwade da kai ka, amma dai Allah ya bata ma, Allah ya kaza. An gane? Wannan zai nuna ma ba zuwa ɗaya ba zuwa biyu ba kenan, an yi an kuma yi. Suna faɗe sai manzo Allah ya ce la taqulu hakaza, kar ku faɗi wannan kalmomin akan sa mana. Me yasa za ku dinga faɗa kalma ta lalacewa a kansa cewa Allah ya wadaransa ko Allah ya lalata shi ko bai ji daɗi ba ko kaza? Sai ya ce, manzo Allah ya ce la tu'inu alaihi shaytan, kar ku taimaki shaytan a kansa. Wata ruwayar manzo Allah ya ce shin ba ku sani ba yana son Allah yana son Annabi Muhammad ba? Wannan kalmar ita ce kalmar da shi sahabin ya ce wallahi manzon Allah ya gaya mun abin da da yawan sahabban da duk ba su ma taɓa shan giya ba, ya ce annabi ya gayin kalmar da bai gaya musu ba, domin da na sha suka zage ni Ko suke bakan magana a kaina, manzon Allah ya ce kar ku zage shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana san Allah, yana san annabi. Ka san ko duk kowane sahabi a gaban annabi so yake manzon Allah ya masa ne shaidar cewar yana san Allah, yana san annabi. Sai na Umar ya ce ai bai taɓa son shugabanci ba ko, sai da manzo Allah ya ce gobe zan ba da tutar buɗe Khaibar a hannun wani da yake son Allah da annabi, Allah da annabi suke son sa. Wannan shaidar ce ta sa sai na Umar ya ce wallahi kwana ne ina cewa Allah isa ni annabi zai ba wannan tutar. Amma da gari ya waye, manzo Allah ya ce ina Ali dan Abi Talib yake? Kaga kenan shaidar yana son Allah da annabi ta faɗa kan wa? Ta faɗa kan Sayyidina Ali, Allah ya kare ta gare shi. Ina Ali dan Abi Talibin yake? Aka ce ya Rasulullahi yana nan, amma idansa ce take ciwo, baya gani sosai. Manzo Allah ya ce ku ɗauko shi kan shi. Aka kawo shi, manzo Allah ya ce buɗe idan, ya kasa. Manzo Allah yi haka, wasu malamai suka ce sahabbai ne suka yi haka za su buɗe masa. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Manzo Allah da kansa ya buɗe idan, ya masa tofi a ciki. Annabi yi maka haka, ya ma tofi. Alhaji ai ko a lahira an sallame ka wallahi, ba zancen a duniya ba. Domin matsayin annabi ya buɗe maka ido, aka ka san wallahi wannan idan shi da makanta duniya da lahira ya ƙare. Manzo Allah ya buɗe ya masa tofi, kuma ya ce masa ungo tuta yi nan, kar kai waige har sai Allah ya buɗe a hannunka. Kuma haka yayi, ya taku ɗaya biyu, sai kuma ya tuna yana so ya tambayi manzo Allah wani abu. To amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa kar i waige. To shine sai ya ɗaga murya ya ce alama za uqatiluhum ya rasulullah, akan me zan yaƙe su? Uqatiluhum hatta yakunu misli, in yaƙe su sai sun zama kamar ni Ali? Sai manzo Allah ya ce a ala rasulika, a ba a hankala Ali, kawai dai su yadda da Allah da annabi ka dawo daidai nan gurin. Bai zama kamar kai ai sai an tona. To ai mai zama kamar alin ba duk kai ba. Su da kansu sahabbai idan aka ce ga Ali karramallahu wajahu, darajar suke bashi ba kowa suke ba ba. Jinin annabi Muhammadu, kanin manzan Allah ne, sirikin manzan Allah ne, kuma shi ya haifi 'ya'yan annabi. Inda manzan Allah Hassan da Husaini ce musu yake ibna, ‘'ya'yana yake ce musu, ba jikoki yake ce musu ba, ‘'ya'yana yake cewa. Ka san bisa al'ada Larabawa duk ɗan namiji shine ɗansu, ɗan mace ba ɗansu ba ne ba. Kuma ma normal har yanzu haka ne ai. Ai ɗan namiji shi yake yin gado, ɗan mace baya gado. Ba ina nufin gado na gado na kuɗi na iyaye ba ko? A'a, ma'ana ana wata harka in aka ce misali kamar sarauta, yawa madalla sarkin lada ne, misali kamar sarauta ko wani abu ko, in za a yi, in aka ce ga ɗan namiji, ai ba a cewa ina ɗan me, ɗan mace. Amma ‘ya'yan sayyida Fadima ne, manzo Allah sai ya ce musu su waɗannan ‘ya'yana ne su. Allah ya ƙara yadda gare su saboda alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana soyayya da kusanci da su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yi musu. Saboda haka wato duk mutumin da shugaba alaihi salatu wassalama aka zo masa da shi, to manzo Allah yana ƙoƙarin bayyanar ko in ce ɓoye abin da i na laifi don kar mutane su gani. To kuma wannan shine sharaɗin da ya kamata duk wani mutum musulmi ya kiyaye da shi. Ka zauna ka aibata wani mutumi ba aikinka ba ne ba. Kar ka sake ka samar wa kanka wata majalisar zaman aibata mutane. Manzo Allah yana cewa man ayyara akahu bi zambin, wanda duk ya aibata wani ɗan uwansa da wani laifi, idinga yaɗa shi yana wane laifi kaza yake wa, manzo Allah ya ce ba zai mutu ba sai ya aikata wannan laifin. Kafin ya mutu sai yayi. Shine malamai suke cewa in kwa ya huce shekarun yin laifin, to sai an nuna masa a cikin waɗanda yake ƙauna, ‘ya'ya ko jikokinsa wanda ya fi ƙauna, sai an sa shi yana aikata wannan zunubin, ta yadda sai ya ji ɗanɗanon baƙin cikin wannan abu.
To da haka duk ɗan adam ɗin da ya laifi, to tsakaninsa ne da Allah. Ba a zaman aibata. Har manzon Allah ya gaya mana wata rana ya ce wa sahabbai, a tadruna manil muflis? Kun san wane ne talaka? Suka ce, ya Rasulullahi, man la mala lahu wala dirham, wanda bai da kuɗi bai da dirhami. Manzo Allah ya ce ba shi ne ba. In an ce muflisi, shine mutumin da ya je lahira yayi sallah cikakkiya da azumi da zakka, amma a duniya ya zagi wani, ya aibata wani, ya ci naman wani, ya yi wani ƙazafi, ya yi kaza, ya Allah ya ce za a yi ta ɗiban ladansa ana biyan su har sai ladan ya ƙare ko bai gama biya ba, sai a dinga ɗebo zunubinsa ana zuba masa kuma a wurga shi a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To mu sani ko mutum yana laifi ka faɗa haramun ne. Dan manzon Allah wata rana an tambaye shi aka ce, ya Rasulullahi, manil giba? Me giba? Giba munafunci. Sai manzon Allah ya ce, zikiru akhaka bima yaqra'u, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Duk sanda ka zauna kana ba da labarin wani dan uwan ko wani mutumi da aikin da baya so, to wannan shine kayi giba, munafunci, kayi cin nama. To sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, to idan abin da na faɗa yana aikata wannan abin fa? Sai manzo Allah ya ce, in abin da yake faɗe ka ne, faqad tabahu, to shine gibar. Shi kuma giba shine me? Cin naman mutum ko? Allah madaukakin sarki ya ce, wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, inda Allah. In ce wata rana wasu sun zauna suna irin wannan a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna fara, manzo Allah ya ce, ku je ku wanke bakin ku. Sai suka ce, Rasulullah, ai ba mu ci komai ba. Sai ce, wannan maganar da kuka yi, da kun ga abin da nake gani a bakin ku, manzo Allah ya ce, da sai kun ɗibi ƙasa kun saka, kun dirza, kun dirza dan ya fitar da abin da yake cikin bakin ku. Kaga kenan ƙarfin abin da suka yi na wannan matsayi, wato ƙarfin zunubin ya isa. Wajibi ne mu sani duk mutumin da yake wani laifi, sharaɗin tona masa asiri ko faɗan laifin shine yana jan mutane. Amma zai je laifinsa da daddare ko a wani ɗaki ko a wani lungu ya ɓuya ya yi abinsa ya fito, to babu ruwanka a cikinsa. Amma yana yi, ya kira wane ya jefa, ya kira in shaye-shaye yake misali, ya ja wane ya sa shi, ya ja, yana ta sa mutane, to wannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya hatti ko hatta ya arifu nas. Allah cewa ku tona shi har sai mutane sun gane cewar ga irin laifin da yake. To Allah ka tsare mu da cin naman mutane, Allah ka tsare mu da aibata mutane, Allah ka tsare mu da yi mutane munafunci. Allah duk abin da zai zama tozarci ga wani, Allah kar ka yadda mi masa shi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai manzon Allah ya ce, la tu'inu shaytana alaihi, kar ku taimaki shaydan a kansa. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi mana damoyinmu, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa, Allah ya riko da hannunmu, Allah bukatunmu kafi mu sanin su duka biya mana su saboda annaba alaihi salatu wassalamu. Wannan makaranta ta mu Allah ya ƙara mata albarka saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi bil Mustafa
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسع الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والهلم والكرم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم بجاه من بيته في طيبة هرم واسمه قسم من أعظم القسم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما
يا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.